Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 16 cikin watan Yuli shekarar 2023. Matsayin Ruhu Mai Tsarki kashi na uku. Matsayin Ruhu Mai Tsarki kashi na uku. Inda aka ba mu karatu yana daga littafin Yahuza, aya 21 zuwa 24. Littafin Yahuza surar guda ɗaya ce, don haka za mu karanta aya 21 zuwa 24. Ku tsaya a kan ƙaunar da Allah yake yi mana, kuna sauraron jinkan Ubangijinmu Yesu Almasihu mai kaiwa ga rai madawwami. Ku ji tausayin waɗanda suke shakka, kuna ceton waɗansu, kuna fisgo su daga wuta, waɗansu kuma ku ji tausayinsu, amma tare da tsoro kuna kyamar ko da tufafin da halinsu na mutuntaka ya ƙazantar. Ga wanda yake da iko ya tsare ku daga faɗuwa, ya kuma miƙa ku marasa aibi a gaban ɗaukakarsa da matuƙar murna. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa na daga Afisa Sura 4 aya 30. Afisa Sura 4 aya 30. Ku kuma kula, kada fa ku ɓata wa Ruhu Mai Tsarki na Allah rai, wanda aka hatamce ku da shi, cewa ku nasa ne har ga ranar fansa. Afisa Sura 4 aya 30. Afisa Sura 4 aya 30. Ku kuma kula, kada fa ku ɓata wa Ruhu Mai Tsarki na Allah rai, wanda aka hatamce ku da shi, cewa ku nasa ne har ga ranar fansa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Matsayin Ruhu Mai Tsarki kashi na uku. Matsayin Ruhu Mai Tsarki kashi na uku. Kaunataccen Ubangiji, ayar haddacewar mu ta yau a Afisa Sura 4 aya 30, Afisa Sura 4 aya 30, tana bayyana wani muhimmin matsayi na Ruhu Mai Tsarki cikin rayuwar mai bi. Yana kiyaye mu har zuwa ranar fansa. Ranar fansa a ayar haddacewar mu tana magana ne game da babban fansa, lokacin da muka isa cikin mulkin Allah lafiya lau. Dalili kuwa shine babu tabbatacciyar madawwamiyar cewa da zarar aka sami ceto zai zama na har abada. Wato abin nufi shine idan an samu ceto, wai ana ganin ko da an ci gaba da yin zunubi, an riga an samu kuma ya zama na har abada. Akwai misalin mutane da suka fara da kyau, amma sun karasa ba daidai ba. Alal misali, bayan Samaila ya naɗa Sarki Saul, ya yi annabci kuma mutane suka yi tambaya, shin Saul kuma yana cikin annabawa ne? Idan muka dubi Samaila ta Fari Sura 10 aya 11, Samaila ta Fari Sura 10 aya 11 ya ce, sa'ad da dukan waɗanda suka san shi, suka gan shi yana yin wannan tare da annabawa, suka tambayi junansu, me ya faru da ɗan Kish? Saul kuma yana cikin annabawa ne? Kaunataccen Ubangiji, abin bakin ciki, bayan da Sarki Saul ya shiga matsala don ya ki bin umarnin Allah, ya bi halin da ya saɓa wa Allah. Idan muka dubi Samaila ta Fari Sura 28 aya 7, Samaila ta Fari Sura 28 aya 7 ya ce, sai ya ce wa barorinsa, wato bayinsa, ku nemo mini wata mace mai duba domin in tafi wurinta in yi tambaya, wato duba. Barorinsa suka ce masa, ai akwai wata mai duba a garin Endo. Sarki Saul ya yi haka duk da cewa Littafi Mai Tsarki ya ce a cikin Ishaya Sura 65 aya 24. Littafin Ishaya Sura 65 aya 24 ya ce, kuma zai zama cewa kafin su yi kira zan amsa, sa'ad da suke magana tukuna zan ji. Wato kaunataccen Ubangiji, menene zai kai Sarki Saul ya je gun wata mai tsiri ko mai duba, bayan da Allah ya yi alkawali cewa idan muka yi kira zai amsa? Haka kuma ya ce Da muna magana zai ji mu. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan hali inda za mu bar Ubangiji mu je muna bin abin da ba shi ba. Amin. A cikin Yahaya Sura 16 aya 7 zuwa 14, Yahaya Sura 16 aya 7 zuwa 14, za mu ga cewa Ruhu Mai Tsarki yana bishe mu cikin dukan gaskiya. Ba wai wasu gaskiya ba, a'a, dukan gaskiya. Abubuwa da yawa da ya kamata mu sani da kuma game da Allah, har da ma game da cetonmu, da mu kanmu, da rubutacciyar kalmar Allah. Kai, Ruhu Mai Tsarki ma yana bi da mu har mu sani game da Iblis da duniya da muke rayuwa a cikinta da sauransu. Ana bayyana mana ta wurin Ruhu Mai Tsarki ne, wato mukan samu fahimta ta wurin Ruhu Mai Tsarki ga cikin wayannan. Ba za mu iya samun fahimtar Allah ba sai da Ruhu Mai Tsarki. Kalmar Allah za ta zama adabi. In an ce adabi, wato abin da kawai an karanta kamar labari ko tatsuniya. A turance adabi shine literature. Literature. Kalmar Allah za ta zama adabi na yau da kullum idan ba tare da haskakawar Ruhu Mai Tsarki ba. Ƙaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki ya ce a cikin Yahaya Sura 16 aya 13, Yahaya Sura 16 aya 13, "Sa'ad da kuwa Ruhu na gaskiya ya zo, zai bishe ku cikin dukkan gaskiya, domin ba zai yi magana don kansa ba, sai dai duk abin da ya ji shi zai faɗa, zai kuma sanar da ku al'amuran da za su auku." Mun ga wannan cewa Ruhu Mai Tsarki zai nuna mana abubuwa masu zuwa a gaba. Kaunataccen Ubangiji, Ruhu Mai Tsarki ya annabta lalatawar ruhaniya a cikin ikkilisiya ta ƙarshe. Wato tun kafin ƙarshen zamani ma ya kusa, Ruhu Mai Tsarki ya riga ya bayyana irin ababen da za su faru da ikkilisiyoyi, yadda za mu ga lalacewa. Idan muka dubi Timotawus ta fari Sura 4 aya 1 zuwa 2, Timotawus ta fari Sura 4 aya 1 zuwa 2 yake, to Ruhu musamman yake, a can wani zamani waɗansu za su fandarewa bangaskiya, su mai da hankali ga aljanu masu ruɗi da kuma koyarwar aljanu ta wurin makircin waɗansu maƙaryata, waɗanda aka yi wa lamirinsu lallas. Kaunataccen Ubangiji, da an ce lamiri a turance shine conscience, conscience wato tunanin abu mai kyau, an yi masa lallas. Idan muka karanta a fassara da muka yi, wannan bishara kenan, idan muka karanta fassara da muka samu daga Turanci, Timotawus ta fari Sura 4 aya 1 zuwa 2 yace, Timotawus ta fari Sura 4 aya 1 zuwa 2 yace, yanzu Ruhu yana magana a sarari cewa a zamanin ƙarshe wasu za su rabu da bangaskiya, suna mai da hankali ga ruhohi masu ruɗi da koyarwarsu na shaiɗanu, faɗin karya cikin munafunci da aka lulluɓe lamarinsu da ƙarfe mai zafi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Abin takaici ne duk da haka cewa wasu ‘ya'yan Allah ba sa cin moriyar jagorar Ruhu Mai Tsarki don kiyaye mu daga faɗuwa. Kada ku faɗi a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga wurin addu'a kamar haka. Ruhu Mai Tsarki na Allahntaka, ina roƙonka ka kiyaye ni har zuwa ƙarshe. Ka taimake ni in gama da kyau kuma da ƙarfi a cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Maimaitawar addu'a. Ya Ruhu Mai Tsarki na Allahntaka, ina roƙonka ka kiyaye ni har zuwa ƙarshe. Ka taimake ni in gama da kyau kuma da ƙarfi a cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin tsawon shekara guda, muna cin gaba da Ishaya daga Sura 4 har zuwa Sura 8.
Karatun bishara da muke yi cikin tsawon shekara guda, muna cin gaba daga Ishaya Sura 4 zuwa Sura 8. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.